Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarin mai suna Ƙuruciyar Minal, kashi na 35. Idan masu sauraro ba ku manta ba, a jiya mun tsaya ne a inda muke cewa cikin tsohon ɗakin ajiya ta shiga, ta window akwai inda ya fashe, dama ta nan take fita, kuma akwai tsani lada, don haka ta fice. A nan muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗaura. Bayan ya kashe wayarsa ne ya kalli abokinsa Abdulhamid, wanda ba shi da buri sai dai ya yi waƙa. Ya ce, "Abdul, wai ya ka tsare da ido ne?" Abdul ya ce, "Lamarinka sai kai, yanzu kuma wata cika ka samu?" Ya ce, "Shege mutumina, ka san ne da yawa. Wallahi wata 'yar secondary school ce." Abdul ya ce, "Kai daga samun freedom sai barna? Ka san dai a Turai baka isa ka yi haka ba." Dariya suka fashe da shi. Abdul ya ce, "Bara in yi gaba ko?" Sahir ya ce, "Ya, zan biyo ka nima." Sannan suka rabu. Ringing bell ɗin ta yi, ta security TV ɗinsa ya faɗa mata password ɗin. Tana buɗe ƙofar, wani gajeren wando ne ya fara yi mata sallama. Da ta kalli falon ba a cewa komai, gaba ɗaya sai a sulu. Ciki ciki ta ce, "Hello." Murmushin mugunta ya mata, ya ce, "Hi," tare da sake miƙe kafa akan kujera ya ce, "Na san kin fahimci me nake so ki." Tun ɓuro fuska ta yi, kamin ya ce, "Ni zan fita yanzu, idan kin gama kawai ki ja ƙofar, zai rufu da kanshi, saura kuma ki mun ƙauyanci." Ta ce, "An ce maka mu talakawa ne?" Ya ce, "To ko dai na kira iyayenki ne?" Jifarsa ta yi da jakar makarantanta, ta ce, "Dalla je ka." Yana fita ta warware gidanta tare da ɗaurarsa a kai. Aiki take tana waƙe-waƙenta tare da rawan hauka don ba iyawa ta yi ba, sanda ta gyara komai, ta yi ceciyanta da ɓarnace-ɓarnacenta. Har su gym ɗinsa ta shiga ta yi taɓe-taɓe, magazine ɗin Abdul ta samu na 'yan mata model, nan ta fara kwaikwayon yadda suke tana murguɗe-murguɗe. Allah sarki, bata san akwai CCTV kyamara ba. A ɓangaren Yazid kuwa, bayan kwana 2 Yazid ne ya shigo, sai gaisuwa ake wulla masa har ya shigo ofis ɗinsa. Dan tsayawa yayi ganin cewa Minal bata fara zuwa aiki ba tun jiya, tunda kujeranta babu kowa. Cikin zafin rai ya zauna a kujeransa, ya kira Jamal, ya ce, "Ya batun personal assistant ɗina?" Jamal ya ce, "Bros, ka yi haƙuri mana, ai hutun jinya ta ɗauka." Yazid ya ce, "Tun kafin ta fara aikin kuma kuka bata? To bana son irin haka." Jamal ya ce, "Ba za a sake ba, amma me yake damun ka?" Ajiyan zuciya ya sauke ya ce, "Kai dai bari." Jamal ya ce, "Matsalar Safina ce ko? Kawai ka sauwaƙe mata tunda ba za ka kusance ta ba." Yazid ya ce, "Ai matsalar daga ita ne, tunda ta nuna kanta a fili na sanar mata wannan baya gabana. Ganin ta damu tun auren mu bai yi shekara ba, na ce gara mu rabu, ta ce sam dole na zauna da ita. To ya kake so na yi? Gani nan zuwa ofis ɗinka ma tattauna." Bayan kamar minti 10, Jamal da Minal suka shigo, suka samu yana waya. Bayan ya gama, cikin fara'a da harshen Turanci, Jamal ya ce, "Yallaɓai, wannan ita ce Mrs. Mai Nasara, PA ɗinka." Murmushin manya Yazid ya yi cikin harshen Larabci ya ce, "Na ji daɗin sake haɗuwa da ke." Murmushi dai ta ce, "Ni ma haka." Jamal ne ya kalle ta ya ce, "Yana jin Turanci kuma da Hausa, so ki dinga yi masa magana da waɗannan, shi kuma ya amsa da yanda ya so." Yazid ne cikin harshen Turanci ya ce, "Na ji an ce an miki tiyata na appendix ko?" Murmushi ta yi ta ce, "Eh." Ya ce, "Shin gefen cikin ki na dama ya warke?" Gada kai ta yi, ya ce, "Ya yi kyau, haka ake son ji. Amma appendix a gefen dama yake?" Yawon rashin gaskiya ta haɗiya, amma ta maske. Ya ce, "Excuse me ko, ina da appointment yanzu. So, sai na gan ku a reception anjima." Yana fita Minal ta sauke ajiyan zuciya. Jamal ya ce, "Mrs. Mai Nasara, kun taɓa haɗuwa ne bayan na interview?" Ta ce, "A'a, kawai a elevator ne muka gaisa." Jamal dai bai yadda ba, amma ya share. Ta ce, "Wai, me yasa ya zaɓe ni ne?" Ya ce, "Ya zan yi in sani bayan shi da kansa ya zaɓe ki?" Kallon ta yayi daga sama har ƙasa, ya ce, "Partyn yau, a haka zaki je? Kin dai tuna yau ne." Sannan sai ya ficewarsa. Ta ce, "'Yan kamfanin nan a rikici suke, ɗazu ya ce reception, yanzu kuma party, Allah ya kyauta." Bayan ta koma gida ta buɗe walk-in wardrobe ɗinta, ta yi ta jirce ta ɗauko farin abaya an yi masa kwalliya na golden, hakan yasa ta ɗauki jaka, takalmi da komai golden. Zaune take a gefen Yazid tunda PA ɗin shi ce. Ya ce, "Mrs. Mai Nasara, akwai wani party da zaki ne bayan wannan?" Ta ce, "Mene?" "Oh eh, yau birthdayn ƙawata ce." A ranta ko cewa ta yi, wai wannan wani irin iskanci ne, ba zai wa mutane Hausa ba sai Turanci da Larabci. Turarinta ne ya datse sanadiyar maganansa. Ya ce, "Kin yi kyau kuwa cikin kayan naki, na yi mamaki." Ta ce, "Thank you." Ya ce, "Zai tafi daidai kuwa da mission ɗinki na yau." Ta ce, "Mission kuma?" Ya ce, Kin ga waɗancan mutanen masu farin necktie?" Kallon su ta yi, ta ce, "Waɗancan su biyun ko?" Ya ce, "Ƙwarai, Larabawa ne amma suna jin Turanci, don haka kar ki nuna kin iya Larabci. Abokan gasar mu ne akan hire deal, kuma Sultan, wato mai hire company, ya zo wajen nan, so nake ki je akan meeting ɗinsu." Ta ce, "Kana nufin in je in yi leƙen asiri kenan? Ya zan yi in ce ban iya Larabci ba?" Ya ce, "Amma ai ranar nan kin yi pretending ko?
Ta ce, "Ai ranar nan, ai wata baturiya ce." Ta ce, "Yazid, dama ka zo?" Dab da kunnen Minal ya zo ya ce, "Zaki," kafin ya wuce wajen baturiyar. Tafiya wajen mazan can ta fara yi, hankalinta yana kan Yazid, tana gunguni yadda ya sa ta aiki. Karo ta ci da wani. Suna cin karo kuwa ta zuba masa juice ɗin da ke kofin hannunta. Balarabe ta gani a gabanta, hakan ya sa ta ba shi haƙuri da yarensa. Sai a lokacin ta lura su ne wanda za ta yi aiki da su. Tambayar ta suka yi. Da fatan dai bata ji ciwo ba, ta ce a'a. Wucewa suka yi yayin ta ɗauki wayanta ta rambatsa wa Yazid kira. Ɗauka yi ba tare da ya ce mata komai ba. Ta ce, "Na kwafsa." Ya ce, "Menene?" Ta ce, "Na yi magana da Larabci, ya zan yi?" Ya ce, "Ke wannan ya shafa. Kya mai document ɗin ma idan ya kama." Sannan ta kashe wayarsa, ta ce, "Kan bala'i," sannan ta yi kwafa. Wajen Larabawan nan ta je suna hira, sai ɗayansu ya ce, "Ko waye wancan da yake magana da jimar president?" Ɗayan ne ya ce, "Ai babu wanda ya san shi ne president ɗin nan anan idan ba mu ba. Daɗinta ma mu za mu yi gasa da Balarabe irinmu, ba wani banza ɗan Najeriya ba." Dariya ta yi, ta ce, "Amma wani hanzari ba gudu ba. Na ji an ce janar ya fi ku. Wai gaskiya ne?" Na biyun ne ya ce, "In ji wa? Ai mun sa masa wani tarko." Na farkon ya latsa alamun ya yi shiru. Ta yi dariya ta ce, "Kar ku damu, ba aiko ni aka yi ba, balle na bada labari." Na farkon ya ce, "Kin tabbata?" Ta ce, "Kwarai." Nan suka saki baki suka juye mata komai, ita kuma ta shanye ta, sannan ta tura masa message. A hanyar na dawowa ya ce, "Miss Mai Nasara, kin yi ƙoƙari, ban yi tsammanin za ki samu abu mai muhimmanci irin wannan ba." Ta ce, "Wannan kuma cibus ɗinsu ne." Ya ce, "Cibus? Mai wannan kuma?" Ta ce, "Kuskurensu kenan." Ya ce, "Gaskiya ne, a kasuwanci faɗuwar wani ribar wani. Kina da wata baiwa na yaudara da Allah ya baki." Ta ce, "Mene?" Ya ce, "Yabo ce daga gare ni." Ta ce, "Wai ma wayanta ne ya yi ringing." Ta fara neman sa, tana ɗauka ya datse. Ta ce, "Hello, hello." Yazid ya ce, "Saurayinki ne?" Ta ce, "Babu ruwanka, wannan personal ne." Iransa wato saurayin nata ta yi, amma a kashe. Sake kira ta yi a karo na uku. Yazid ya ce, "Idan har ya kira ki sai kuma ya kashe, kika kira baya ɗauka, to akwai wani abun da yake ɓoyewa." Ta ce, "Akan wani hujja kuma kake faɗin hakan?" Ya ce, "Na fi ki sanin namiji, idan kuma baki yarda ba ki sake gudawa." Daidai lokacin motar da aka basu ta zo kamfanin ta tsaya. Cikin turo baki da ɗaukai kai ta ce, "Za ka iya sauka, ba buƙatar shawara. Ba buƙatar shawara a wajen wanda yake da tarin 'yan mata amma babu soyayya na gaskiya ko ɗaya." Sauka suka yi dukkan su biyun, yana faɗin, "Soyayya ta gaskiya? Shin menene wannan soyayyan da ke batu a kai?" Purse ɗin da ke hannunta ta ɗan buga a ƙirjinsa tana mai faɗin, "Tawo." Sannan ta hure kamar da bindiga ta yi harbi. Ta ce, "Ka ji kamar an harbi zuciyarka da harsashin bindiga? Ka san wannan yanayin?" Ya ce, "Harsashi ko? An taɓa harbina da bindigar gaske." Jinjina kai ta yi ta ce, "Babu shakka na ga alama ai ƙarara. To bari ka ji, soyayya ta gaskiya wato true love shine zuciyoyin mutum biyu su haɗe su zama ɗaya, ku yi farin ciki tare, ku taimaki juna yayin da aka shiga matsala. Ko wani abun makamancin wannan." Ya ce, "Babu wani abu kaman wannan." Ta ce, "Akwai." Ya ce, "To yana ina?" Kirjinta ta dafa ta ce, "Nan." Ya ce, "Okay, to amma Mrs. Amina, me yasa kowane lokaci na kalle ki babu alamun farin ciki a tattare da ke?" Jim ta yi da fiska, ya mayar mata da irin murmushi, ya ce, "Mu je mu ci abinci. Daga nan kuma sai ki wuce." Yaƙe ta masa cikin gatsai ta ce, "Na gode. Amma saurayina zai zo zance, gashi har isha ta kusa." Sannan ta harare shi ta wuce. Murmushi ya yi kawai ya girgiza kai don dariya ma ta bashi. Gida ya koma, Ayush ta taro shi, gaisawa suka yi, ta ce, "Brother, ni har yanzu baka faɗa min dalilin da yasa baka tafi da ni partyn nan ba. Wai ma da wa ka je?" Ya ce, "Da PA na naje." Cikin shagwaba ta ce, "Ina kishi fa." "Yawwa brother, dama cewa na yi, me zai hana Zakiya ta dawo cikin gidan nan da zama maimakon ɗakin baya?" Ya ce, "Wace ce Zakiya kuma?" Ta ce, "Kai, kai dai da mantuwa kake. Zakiya yar gidan Umma Hani mana." Ya ce, "Ba matsala, ai sai ta dawo nan ɗin." Haka Ayush ta sa Umma Hani ta dawo da Zakiya cikin gida. Duk lokacin da Umma Hani ke son ta ce Zakiya ba ‘yarta ba ne, sai ta kasa. Duk lokacin da za ta faɗi gaskiya kuwa, sai farfaɗiya ya ɗauke ta. Bayan Minal ta dawo, bata cire kayan jikinta ba, tana jiran Ahmad saurayinta, amma shiru har bacci ya ɗauke ta. Sai dai ta ki yarda da cewa shi ma amanar ta ce kamar sauran samarinta. Washe gari tana shigowa floor ɗinsu ta ci karo da Yazid, secretary ɗinsa. Ya ce, "Miss Amina, da alamu hiran jiya ya yi daɗi tunda birthdayn saurayinki ne." Kwal datse shi ta yi ta hanyar cewa, "Riƙe zancenka." Ko ganin fiskarsa ban yi ba, sannan ta bi bayan Yazid tana mai murguɗa baki. Daga wannan wajen kuwa sai marubuciyan sai ta dakata da rubutu, sai ta sanya highlight.
Ma'ana za ta yi ƙarin haske ga masu sauraro, ko in ce masu karatun wannan littafin nata. Sai ta fara da cewa, kamar yadda na faɗa muku a baya, na ga alamun wasu sun rikice, hakan yasa na muku highlight. Na san kuma ta dakata ne domin ta yi wannan ƙarin bayanin saboda watakila masu mata commenting a ƙarƙashin wannan rubutun nata suna ganin cewa ya za a ce kaza, ko ya aka yi kaza, me yasa kaza da sauransu. To shine sai ta fara bayanin da cewa tun da aka yi asiri aka shafe Minal, kowa ya mance da ita. Kun ga babu yanda za a yi ta tuna wani alakanta da wani. Kamar iyayenta, mahaifinta da yayanta suna aiki a kamfanin Yazid as their boss, amma sun mance da cewa ya auri Minal tunda sun manta ta. Zakiya bata manta komai ba, amma an yi paralyzing ɗinta, don haka ba za ta iya faɗar komai ba. Jamal ma ya mance da batun Zakiya, yanzu shi a tunaninsa bai taɓa aure ba. Mom ɗin Yazid kuwa an kai ta gidan mahaukata, idan ba ku manta ba. Akwai inda ɗaya daga cikin mai kula da su ta yi alkawarin taimaka mata. Zancen tsafi bai karye ba shekaru 14, ko kun manta da cewa tsafi zai kai shekara 50 bai karye ba sai da ikon Allah? To tun da family ɗin Mai Nasara ba su san tsafi aka yi mata ba, ba za su yi ƙoƙarin karyawa ba. Sharaɗin karya asirin tsafin kuwa shine idan Minal da Yazid suka sake yin aure, komai zai rushe. Batun cewa labari ya karkata kan yaran Minal ba haka ba ne, kowane chapter muna ganin yadda rayuwa take tsakanin Yazid da Minal, sannan rayuwar 'ya'yanta ai su ma nata ne. Sannan duk mutumin da bai kai shekara 40 ba, to bai gama girma ba, ya zama cikakken mutum ba, sai dai a ce ƙuruciya. Sai dai a ce ƙuruciyar wani tafi na wani, don haka har yanzu muna cikin ƙuruciyarta. Da fatan komai ya warware muku cikin ɗan gajeren bayanin nan, cewar marubuciyar. Continuation, ci gaban labari. A gidan Mai Nasara kuwa, mamansu ne tare suna zaune suna hira da Bushira, take cewa, "Bushira, ya kamata ke ma fa ki fara aikin nan. Kin ga 'yar uwarki Minal." Bata ƙara shi ba sanadin ɓata rai da Minal ta yi, ta ce, "Ba 'yar uwata ba ce." Mama ta ce, "Mun ji. Kin ga dai yanzu a Jidmar take aiki, ya kamata ke ma ki je ki nemi aiki." Zama dai ta ce, "Mom, Jidmar kika ce fa?" Ta ce, "Eh, shi mana." Tsaki ta ja ta ce, "Dama ai na san ba so na ake yi ba, ya za a iya nema mata aiki a nan, ni a hana ni?" Mama ta ce, "Kina ji fa, ta ce ita za ta nemo aikinta, yanzu za ki ce an nema mata?" Ta ce babu yanda za a yi ta samu aiki sai dai in jikinta ta bayar. Sahala yar biyun Zakiya ta ce, "Ai uwarmu ba irin ta su o'o ba ce." Cikin mamaki dukkan su biyu suka kalle ta. Bushira ta miƙe za ta dake ta tana faɗin, "Ke? Ke, ke yarinya, ke da ko usuli baku da shi?" Sahala ta ce, "Kina duka na zan faɗa wa Daddy. Duk abin da kika ce akan momina, wallahi kar ki ganni shiru shiru. Ba ni da kyau. Don haka ba zan juri zagin uwata ba." Daga nan ta shige ɗaki abinta. Sallama Anti Jalila ta yi, Shamila na biye da ita. Ta ce, "'Yar ƙaramar ƙanwata, lafiya kike haki haka?" Mama ta ce wa Shamila ta je ɗakin Fina za su yi magana da mamanta, amma kun santa da gulma, don haka laɓewa ta yi. Sahala ce ta buɗe ƙofa ta hango ta, don haka ta nemo zare a hankali ta sa mata a jiki. Ihu ta ƙwalla, kowa ya fashe da dariya, ashe suna sane da ita. Anti Jalila ta ce, "Momi, ga mai aiki na fa, shekara 5 muna tare, sai yau kuka haɗu." Sai a lokacin Umma ta lura da kyakkyawar matan da ke tsaye a baya tana kalle-kalle yayin take zub da ƙwalla. Mama ta ce, "Baiwa Allah, shigo mana, lafiya kike kuka? Zo ki zauna a nan gefe na." Zama matar ta yi suka gaisa da Umma. Umma ta ce, "Lafiya dai ko?" Matar ta ce, "Kawai gidanku yana tuna min rayuwata ne." Nan ta labarta musu rayuwarta, amma ta kasa faɗan family name ɗinta. Yin duniya aka yi ta kasa faɗa. Ta kasa faɗan ko da sunan yaranta ne, bare ta kwatanta a je a nemo su. Matar nan ko ba kowa bace illa Momi, mahaifiyar Yazid. Security ɗin nan ce ta taimaka mata ta fitar da ita da gidan mahaukata, in za ku tuna security da suka haɗu a gidan mahaukata har ta sanya a ranta za ta taimake ta. A ɓangaren siya Abubakar kuwa, ya Abubakar zaune da matansa Laila da yaransu guda biyu a falon su Inna sun kawo musu ziyara. Inda dama ta ratsa kowa nata tun kafin su mance komai. A yanzu su a tunaninsu ita marainiya ce gaba da baya, domin ko sun manta da wani ɗan uwanta Goji wanda ya kasance miji ga Ayush idan ba ku manta ba. Wannan kenan a ɓangaren Siyaya Abubakar. A ɓangaren Sahir kuwa, Direct Company ya nufa wajen babansa, ya samu Minal da Yazid da sakatare suna ta aiki. Shigowa yayi babu nokin suna haɗa ido da Minal, ya ji kamar akwai wani alaƙa mai ƙarfi a tsakaninsu. Bai san yadda aka yi ba, ya gaishe ta, Yazid ya ce, "Kai, sakatare, taɓa min goshinsa ko ba shi da lafiya ne?" Dariya yayi ya ce, "Lafiya nake." Sakatariya ta ce, "Miss Minal, wannan shine Sahir, future president, wato babban ɗan Yazid." Murmushi ta yi masa, ta ce, "Na yi farin cikin ganinka.
Zama ya gefenta ya ce, "Na fi ki farin cikin ganinki." Yazid ya ce, "Kai, ban san shirme. Ta yi kama da sa'ar ka ne? Wato dama abin da ake faɗa min gaskiya ne ko? Mu je." Sahir ya ce, "Ina za mu je?" Yazid ya ce, "Gidanka." Wani ƙululu ya ji a cikinsa. Take ƙoƙarin kawar da magana, amma Yazid ya ce sam. Kallon Minal ya ce, "Mu je ko?" Sahir kuwa message ya tura wa Zayya akan ko bata gama ba ta bar gidan, amma me, tana can tana ta shirmenta. A cikin mota Sahir ya matso jikin Yazid, cikin kunne ya ce, "Daddy, da ma fiye ɗinka ce matarka." Ya ce, "Me kake so ka ce? Ba na son kwane-kwane." Ya ce, "Daɗina da kai saurin gano ne, so nake ka aure ta." Mangare shi kaɗan Yazid ya ce, Yaro man kaza, kai da kake da momi Safina, me za ka yi da sabuwar mahaifiya? Ka ga dai Safina." Hannu Sahir ya ɗaga masa ya ce, "Ba na buƙatar ji." Dariya Yazid ya ce, "Wai me yasa ba kwa son Safina ne?" Duk maganar nan da suke, Minal ba ta ji. Cikin ɗaga murya da kuma hawaye na zubowa a idonsa ya ce, "Saboda ba ta son mu, ta tsane mu, ta wahalar da mu." Nan ya faɗi duk abin da take yi masu. Ya kwashe duk abin da yake cikinsa ya faɗa wa Yazid. Rungume sa kawai Yazid ya yi, ya ce, "Ashe kangin da yarana suka shiga kenan? To lalle zan yi maganin Safina. Zan yi maganinta ne ƙasa-ƙasa, kamar yadda zalunce mu ita ma ƙasa-ƙasa." Hakan kawai Minal ta ji kamar ta rungume shi, duk da cewa ba da san shi ba. Daidai lokacin suka iso gidan, suna buɗe ƙofa suka ci karo da Zayya. Tana ta waƙar hauka tana rawa da mop. Yazid ne ya kalli Sahir ya ce, "Me yarinya nan take a gidanka?" Ya ce, "Daddy, aiki take yi min." Ita dai Minal idan ba kuskure ta yi ba, to bayan yarinyar ya yi kama da ɗarta Zayya. Murɗa kunnen shi Yazid ya ce, "Aikin ƙaniyanka? Zuƙeƙiyar budurwan nan ce za ta maka aiki? Daidai kenan. Faɗa min adres ɗinta, gobe gobe nan za mu je gidansu." Ya ce, "Me kake nufi, Dad?" Ya ce, "Aurenta za ka yi, kuma dole ne, ba shawara nake baka ba." Sahir ya ce, "Zan aure ta. Amma kuma da sharaɗin kai ma za ka aure PA ɗinka." Minal kallon baka da wayo ta yi masa Sahir, shi kuma ya mata abin tausayi. Shiru Yazid ya yi, tunda sun sha wahala a baya, ya kamata ya aure wanda suke so, wataƙila za su ji sauƙi-sauƙi. Kuma ai ma, Miss Mina ma ba laifi, tana burge sa, wani lokacin ma dariya take basa.
Ya ce, "Na ji, amma naku za a fara." Sahir ya ce, "Ina, naku dai a cikin satin nan nake so a yi." Minal ta ce, "Na yarda ne?" Gefe Yazid ya ja ta, ya ce, "Na san kin ji abin da ya ce ɗazu. Na ɗan wani lokaci ne kawai, taimaka min zaki na koya masa Safina hankali, zan biya ki." Hararsa ta yi, ta ce, "Ba na son kuɗinka, saboda Sahir zan yi." Ɗan ƙaramin dariya ya ce, "Faɗi gaskiya dai, dama na daɗe da gane kina crushing." Murmushi kawai ta yi, ta girgiza kai. Ashe dama Mr. Yazid yana da kirki, cabɗi, za a yi ruwa da ƙanƙara.
Wajensa suka dawo suka ce, "Mun yarda." Ihun daɗi ya sake wanda ya sa Zayya juyowa tana faɗin, "Wayyo, ɓarawo, ɓarawo, ɓara!" Ba ta ƙarasa ba sanadiyan haɗa ido da ta yi da Minal. Ta ce, "Umma." Minal ta ce, "Zakiya?" A tare suka tambayi juna, "Me kike yi a nan?" Yazid da Sahir ma suka haɗe baki wajen cewa, "Kun san juna ne?" A tare suka sake cewa, "'Yata ce da kuma mama na ce." Yazid da Sahir suka kalli juna kawai sai suka saka dariya. Maganar ido suka yi irin mutumina a gida ɗaya za mu yi aure fa. Zainab ta kalli Yazid ta ce, "Uncle?" Kallon ta yi na ɗan sakanni ya ce, "Idan ba kuskure ne ba, boss lady ce ko?" Ta ce, "Uncle, ashe baka manta ni ba." Ya ce, "Ina fa." Wannan karan Minal da Sahir ne suka ce, "Kun san juna ne?" Nan Zayya ta faɗa mata, ai shi ne wanda ya taimaka musu lokacin nan. Godiya Minal ta yi, haka kawai ta ji hankalinta ya kwanta da auren shi. Hankalinta ya kwanta da auren shi da za ta yi, ko za su rabu ba ta da asara, duk da cewa babu rabuwa ma al'amarinta. Zayya kuwa tana jin Sahir ɗan uncle ne, ta yarda za ta aure shi, ko ba komai za ta ba wa Shamila haushi. Haka suka je bayan kwana 3 aka nemi aure kuma aka yi sa'a aka ba su. Fina sai daɗi take ji yayin da Shamila da Bushira kamar za su fashe. A ɓangaren Yazid kuwa suna shigowa Yazid ya ce kowa da kowa ya taru a falo, akwai babban albishir. Cikin jin daɗi kowa ya zo, Umma Halima haka ta turo Zakiya ta fito da ita don yanzu ta daina ƙoƙarin faɗan gaskiya don ba iyawa za ta yi ba. Maman Ayush kamar da gaske ta ce, "Son, ya aka yi ne na kana ta jin daɗi haka?" Murmushinsa ne ya faɗaɗa haka kawai gaban Safina ke lugude. Ayush ta ce, "Buroda, Buroda na ƙagu, kai saurin faɗa mana mana." Ya ce, "Da farko dai Sahir zai yi aure." Murmushi ne ya faɗaɗa a fuskar kowa. Safina kuwa cikin ranta ce, "To sai aka yi yaya?" A bayyane kuwa yaƙe ta yi ta ce, "Finally ɗana ya girma." Haba ko kaifa? Murmushi Yazid ya mata a ran shi ko ya ce, "Za ki san kin taɓa ni." Zakiya ma ta ji daɗi cikin ranta har da tsalle, amma ba za ta iya yi a zahiri ba.
Yazid ya ce, na biyu kuma ni ma zan yi aure. Tsit falon yayi, ko allura ne ya faɗi zaka ji ƙararta. Safina ne ta ce, kan bala'i, to ba a gidan nan ba, na rantse da Allah baka isa ka yi aure ba. Har ni za a wulaƙanta? Ni Safina? Cabɗi. Hawaye ne ya zubo a idon Zakiya domin tunawa da yadda ta yi wa Yazid lokacin da zai aure Minal, har yau tana nadama. Yazid ya ce, ke asuwa? Momi da Aish suka ce, faɗa mata dai. Momi ta ce, aure dole ne ɗana ya ƙara. Tafawa suka yi da Aish. A take kuwa suna nuna ƙiyayyar su ƙarara. Yazid ko miƙewa yana faɗin Asabar mai zuwa ne ɗaurin auren, bayan wata ɗaya za a yi na Sahir, lokacin ana hutun makarantar su yarinya. Kallon Safwan yayi ya ce, to Alhaji, saura kai, ni da Sahir mun yi namu. Sama ya haura, Sahir ya yi bayansa. Safwan ya ce, kai ku jira ni mana. Shi ma ya haura a guje yana tambayar ɗan uwansa sanda ya fara soyayya bai sani ba. Safina kuwa wani faɗan suka kafa a ƙasa yayin da Umma Hani da Zakiya suke jin ransu wasai. Ko da suka shiga ɗaki, Umma Hani ta ce, Zakiya, na ji daɗi sosai da shugaba zai ƙara aure. Kefa, kin ji daɗi? Ƙyafta ido ta yi, Umma Hani ta ce, na san ke ma kin san gaskiya, shi yasa ke ɗaya nake iya tattauna wannan maganar ba tare da wani abu ya same ni ba. Shi yasa nakan yi nazari sai nake tunanin ko dai lamarin nan akwai asiri. Domin lamarin nan yana min kama da sihiri. Ƙyafta ido Zakiya ta yi, ta ce, to in dai haka ne zan nemo ma shugaba magani. Shin ke ma sihiri aka miki? Zakiya ba ta kyafta ido ba, ta ce ba sihiri aka miki ba, ta kyafta ido, ta ce ikon Allah. Yau ta kama Asabar, ranar ɗaurin aure, kuma tun daga ranar da sai suka yi tambaya, Minal bata sake fita aiki ba, shirye-shirye kawai ake, duk da cewa ba wani shagali za a yi ba. Sahala ne ta shigo ta zo ta zauna gefen Minal da Zayya. Ta ce, Ummi, wai aure zaki yi ki bar ni? Minal ta ce, ni ma bana son in barki, amma kar ki damu, zan tambayi mijina idan ya yarda sai ki zo mu zauna tare ko? Zayya ta ce, ai ni aka fi cuta, ranar Monday fa zan koma makaranta. A ɓangaren ango kuwa ya sha shaddarsa ruwan madara sai kamshi yake ta sha, duk da ya haura shekara 40 hakan bai sa kyawunsa ya dishe ba. Idan ma ba lura kai ba to za ka ɗauka har yanzu ɗan 30 da wani abu ne. Kirari ake ta zuba masa yana ta watsa kuɗi kamar baya so. Yaransa na biye da shi, a gefensa kuwa Jamal ne, sai ma'aikatansa wanda suke shiri kamar siya Abbaka. Loko kuwa bai samu daman zuwa ba saboda shi ke kula da kamfanin ɗinsu da ke Cairo, don haka shi da matansa Zaliha suna can, sai dai kash gaba ɗaya sun manta da Minal. Akan sadaki 100,000 aka ɗaura auren, sai dai ana gamawa kan Yazid ya sara, Salati ya fara, yana gani dishi-dishi sannan ya tuna komai da komai, kamun ya faɗi ƙasa ya sume. Kamun ka ce tak, Jamal da Safwan da kuma Sahir da duk wani wanda aka yi matsafi sun zube a ƙasa, hankalin jama'a ya tashi. Nan aka yi cike da su aka kai su fat ɗin daɗi don nan ne babu mutane. Mom kuwa kamar 'yar gida haka ake mata, ta ci leshinta fes sannan ba a wani saka ta aiki sosai. Suna zaune a ɗakin mama ana hira irin ta manyan mata. Mom ta ce, wai ni kam wane ne angon ne? Na ji ana ɗaura aure amma ban ji sunansa ba. Mama cikin faɗaɗa murmushi ta ce, Yazid Abdulmajid Umar ne. A take mom ta miƙe tana faɗin, shi ne wallahi, wallahi shi ne. Aka ce shi ne me? Ta ce shi ne ɗana, ɗana ne. Daidai lokacin Bushira ta shigo ɗakin tana faɗin, mama, a yi wa ƙawayen wannan 'yan renin hankalin magana, su fita a ɗakina. Yau kwana 5 kenan bana nan, daga dawowa na za a ɓata min rai. Mom ta ce, Minal, me kike yi a nan? Ina Yazid? To masu sauraro, gashi dai sihiri ya karye, Jidmar family hankalinsu ya dawo jikinsu. Ko ya za ta kaya tsakaninsu da Ayush? Shin anya kuwa za ta yi nadama, za su yafe mata, ko menene zai faru? Kai, zan so mu haɗu a kashi na gaba domin mu ji yadda za ta kaya tsakaninsu. Bari in dakata a nan gurin, idan muka haɗu a kashi na gaba sai mu ɗaura daga inda muka tsaya insha Allah. Mun gode.